Da dukkan ahali a nan sun ka tare shi har suna yi masa gatsali. Suna hankoran kisan Hussein ibn Ali.
To masu kallo, muna fatan dai ana ci gaba da juyayi a cikin waɗannan kwanuka. Kamar yadda malam ya ɗauko bayani, za mu koma danjin menene shi wannan aure na misyar, kamar yadda malam ya buɗo wannan littafi na cibiya ko kuma a gwamnatance na gwamnatin Saudiya, cewa shi wannan aure ga shi yadda yake, insha Allah. Akar makalla.
Hadda akal da shi littafin karɓaɓɓe ne.
Yawwa.
A cikin wannan littafi, kamar da na bayani, shafi na 76 yake cewa thaniyan at-ta'rif al-istilahi, yayi ta'rifi na lugawi cewa misiyar daga tafiya ne, sare yasiru daga tafiya.
Na'am. Aha. Masha Allah, ahsant.
Sai ya kawo, amma istilahan me ta'rifin wannan aure na misiyar istilahan?
Akrama, na'am.
Sai yake cewa laysa li hadha zawaji aslun fil fiqh, fa huwa ma'khudhun min al-waqi' wal fuqaha al-qudama lam yatatarraqu ilayhi.
To, na'am. Ahsant. Sha.
ولذلك فإن كثيرا من العلماء الآن يجتهد في وضع وصف له يتناسب مع صيغة السؤال التي يسأل بها عن هذا الزواج.
Na'am, akrama. Inna lillahi. Na'am, akramaka.
Me yake gaya mana? Wannan aure ba shi da wani tushe, ba shi da asali a cikin littattafan fikihu.
Inna lillahi. Malam, akwai wani hadisi suna yawan karanta shi.
Inna kulla muhdathin bid'a wa kulla bid'a dalala wa kulla dalala man ahdatha fi amrina hadha falaysa minhu.
Eh, bayan shi. Man ahadatha To ya wannan ko
Wannan ai da yake bid'a tasu ce, a garin su ne su suke santa, da haka ita wannan bid'a din ba komai.
to akramaka. Inna lillahi. To
Me fito ya ce mana da wasu ne suka kirkiri wannan auren, misali a garin a Iran ne misali ko a Iraki, ai shi'a ne, ai yan bid'a ne.
eh.
Amma yanzu da yake a Saudiya zai bai faɗi bayanin fa, zai faɗi wa ya kirkiri auren, zai faɗe shi, zai faɗi.
Sosai. Sosai. To na'am. Masadarin abu.
Yanzu za mu nuna a dai shi wannan littafin.
To babu laifi.
Kaga da farko ya ce wannan littafin, wannan aure na misiyar ba shi da wani tushe a littattafan fikihu.
Babu laifi, muna ji mana. Bai. Ya itirafi da kai ne.
Ya yi itirafi, ya ce fa huwa ma'khudhun min alwaqi, kawai waye gari aka ga ana yin sa, da ake yin sa kawai sai ya ce a gurin malamai wal fuqaha'ul qudama lam yatatarraqu ilai, fuqaha'u da suka gabata ba su yi magana sa ba,
To na'am. Na'am, akramaka. Na'am, ba sai gano shi ba, sai bincike.
domin ba su san shi ba, ba su san shi ba.
Na'am, akramaka Allah.
Walidhalika sai ce saboda haka da yawa daga cikin malamai a wannan zamani a yanzu al'an yajtahidu fi wad'i wasfin lahu.
Eh.
Shi yasa kowane malami a yanzu a wannan zamanin daga an tambaya akan zawajul misyar sai ya ƙoƙarin ya bashi wata siffa.
To misa. To
Idan mai so ya halatta ne sai ya ƙoƙarin ya malƙuya shi, ya lankwasa, ya sawo guduma ya kera shi, sai ya makala shi, ya ce to yana da tushe a cikin addini, shikenan yanzu an addinantar da shi.
ya yi fenti. Ya Allah. Na'am. Waƙi'i.
Idan kuma bai ga halaccinsa ba sai ya faɗi abin da ya ga dama a kai, saboda ba shi da tushe a addini, ba shi da tushe, fararren abu ne, muhdath ne.
Akram. Na'am. Na'am.
Amma za ka ji jimajiman malaman Saudiya yadda suka yi bayani akan halaccinsa.
Ya Allah ya to. Na'am. To babu laifi mana.
A cikin wannan magana yake cewa fashaikhu Yusuf al-Qaradawi, a nuna muna ci gaba, yaqulu innahu zawajun shar'i yatamayyazu 'an az-zawaj al-'adi بتنازل الزوجة فيه عن بعض حقوقها على الزوج، مثل ألا تطالبه بالنفقة والمبيت الليلي إن كان متزوجا، وفي الغالب يكون زواج المسيار هو الزواج الثاني أو الثالث، وهو نوع من تعدد الزواج.
Masu kallo suna so su ji. Babu laifi. Na'am, akrama. Inna lillahi. Na'am, Allah. Ya Allah. Na'am. Na'am. Masha Allah.
هو أبرز ما في هذا الزواج أن المرأة تتنازل فيه بإرادة تامة واختيار ورضا عن بعض حقوقها. هذا الذي أفهمه عن زواج المسيار.
Masha Allah. San.
Gaji abin da ya faɗa, wato tunda shi yanzu an tambaye shi, shi yanzu tunda dama ya ce fuqaha'u ba su san shi ba, shi mai littafin ya ce fuqaha'u ba su san wannan auren mutu'a din, auren afwan, auren misiyar din ba.
Ta'arifin shi ne. Eh, ƙwarai. Misawar.
Aha, tunda ba su san wannan misiyar din ba, ko an tambaye shi sai ƙoƙarin abin da ya fahimta sai neman masa mafaka a Cikin addini.
To akramakallah. Eh. Ya yi ta'arifi.
Don haka shi ma a nan Yusuf al-Qaradawi me yake faɗa? Yace da ya faɗa shi ya ce hadha allazi afhamu an zawajil misyari. Ce wannan abin da na fahimta kenan dangane da auren misyar. Menene wannan zawajul misyari a wajen ka? Sai ya ce shi aure ne wanda shari'i, wato yanzu ya ɗauka halal ne kenan. Shari'i.
Daga ina wace
Zawaji ne shari'i, aure ne na shari'a.
To akan maka.
Me amma Amma wannan da aure din me bambancin sa tsakanin aure da muka samu sunnar manzon Allah wanda aka yi zamanin manzon Allah, manzon Allah ya bar al'umma a kansa.
dalili kenan. Mai ayoyi da
Da ayoyi da hadisai suka tabbatar, me bambancin sa da shi? Ce ai shi wancan shi wannan sabon auren Ja sabon auren nan, wannan bid'as shine cewa mace za ta ce ta yafe wasu haƙoƙinta.
jadid. To.
Za ta yi tanazuli, ta ce to yanzu ita ba sai ta yi wannan auren ba. Wani irin ne haƙoƙinta? Ya ce kamar ba za kamar nafaka.
Ba sai
Menene nafaka ɗin nan? Idan muka ɗau nafaka shine cewa abin da za ta ci, abin da za ta sha, da suturar da za ta sa, da gurin da za ta kwanta, da in ta rashin lafiya a bata magani, da dai duk waɗannan abubuwa da suka shafi da ko a Buƙatu ne wa da kullum duk suna cikin nafaka.
Da buƙatu.
To sai ta ce ta yafe.
Allah. To sai mi kenan?
Sai ta ce ta yafe. Yanzu sai menene ya rage a cikin auren?
Hakan.
Kamar nafaka, yanzu ta yafe nafaka, sai menene? Su zo su gaya mana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka wannan auren yake?
Allah ga
Haka ake yin aure?
To ai sun ce ba da
To dama ai sun ce ba shi da asali ko? Yawwa, su faɗa ba mu muka. Sai ya ce kuma kaman wal mabitul laili, ta yi tanazuli, ta ce kai ba ma sai ka zo ka kwana guri na da daddare ba. Shine misiyar din kawai, in ka je ka dawo duk sanda muka samu lokaci aka yi ittifaki tsakanina da kai, kawai ka bullo.
Shikenan.
Ba ci ba sha ba tufatarwa.
Allah ga
Sai kawai sanda ya bushi iska sai ya ɓullo. Ita dai yanzu tana da miji yana can yana harkokinsa.
Alhaji kenan.
Yauwa.
Sai kawai sai sallama.
Ta zama matar alhaji in ana mijin hajiya, ko ba haka bane?
Allah ga to.
To a cikin wannan yake cewa idan yana da wata mata kenan, sai a tunaninsa fa ya ce shi kuma wannan auren mafi yawanci akan yi shi ne wani lokacin zaka ga mutum ko yana da mata ƙwaya ɗaya yana son ya ƙara ta biyu. To kuma sai ya je misiyar da wata.
Ma a kulli
Ko kuma yana da mata biyu sai ya je misiyar da wata ta uku.
To.
Yake cewa dai amma dai a taƙaice nau'i ne na auren mace fiye da ɗaya. Wato yana son ya ce nau'i, in ya ce nau'i na auren mace fiye da ɗaya, ai kaga musulunci ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. To yanzu ai ya aure ta uku ne ko ta huɗu, ko da dai sunansa misiyari, amma nau'i ne na menene? Na irin wancan aure na a ƙara mace fiye da ɗaya.
To na'am.
Yanzu ai ya san masa masauki ko a cikin addini ko? Sai yake cewa don haka a taƙaice dai kawai wannan aure ne da mace za ta yi tanazul, ta yafe haƙoƙinta na nafaka a bisa yaddatta. Ya ce wannan shine abin da na fahimta akan dawajul misyar.
Kenan akar makalla za mu iya cewa nan wurin ba ni gishiri in baka manda ne za a kenan.
Yawwa.
Kenan ka nemo na abin nan kenan haƙoƙanta.
Ita yanzu almuhimmu me buƙatar ta? Ta ji tana da mijin da zai biya mata buƙatar da ba za ta faɗa saɓan Allah ba. Abin da suke so su ce kenan na faɗa kafin in zo gurin. Za su zo ai akan asbab ɗinsa, fawaid ɗinsa. Za su zo har da fa'idojinsa duk za su faɗa.
Da ayoyi da hadisi ko
Za a fa'idojinsa da suka gani.
Da baki.
Da baki fa'idojinsa da suka, har ma da hira da mataye da suka yi wannan, a'a ta ce ai ita yanzu gashi kaza matsalar ta, gashi kuma yanzu misiyari ya warware mata wannan matsala ɗin.
Maimakon wancan wanda Allah ya ce.
Yawa, maimakon wancan da Allah ya aka yi rubdugu aka ce Allah ya haramta, aka kawo aka zindiƙantar da waɗanda suka tafi akan halaccin auren mutu'a. Yanzu aka zo Allah ya ce ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Yanzu su sun ce Allah ya shafe amma bai kawo khairun min al-mutu'a ba kuma bai kawo mithlul mutu'a ba. Yanzu su sun yi wa Allah ciko, ko ba haka ba ne? Sun kawo masa khairun minha ko kuma mithluha.
Na'am, akramaka.
Ko ba haka ba ne? Abinda zai faru kenan.
Na'am.
To a nan wajen yake cewa, ya ce wa qala ad-doktor Sa'id al-Anzi laysa li hadha az-zawaj istilahun 'inda al-fuqaha qadiman.
Na'am, akramaka. Na'am. Na'am, akramaka.
Yace wannan auren ba shi da istilahi domin a wajen fuqaha na domin babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, babu shi a gurin sahabbai, babu shi a gurin tabi'ai, babu shi a gurin tabi'i tabi'i ne.
Bai daɗe da samuwa.
Yau aka ƙirƙiri wannan aure, da shi da sun yi masa tarifi.
Sai ya ce menene? Wa inna ma urifa zawajul misyari fil awinatil akhirati.
To akramaka.
Ai wannan zamani yan kwana ba kwana kwanan nan ne aka san wani abu sunansa wai zawajul misyari.
Na'am.
Bi annahu zawaju alladhi min khilalihi تسقط المرأة بعض حقوقها الشرعية بالاختيار.
Na'am.
Yace kwana-kwanan nan ne muka tsinci kanmu mun san wani aure sunansa Nikahul misyar ko zawajul misyar.
Misyar. Na'am akram.
Wanda wai mace sai ta yarda ta sauke wannan nauyin da ko wani daga haƙoƙinta da suke kan mijinta shari'a ta bata, sai su ce to yanzu ni fa yanzu buƙata na kai ɗin, shikenan ka aure ni ɗin kawai ka zama mijin nawa, sauran kuma abubuwa ta yafe.
Makwana lafiya kenan.
Yauwa. To wannan abubuwa ɗin ya faɗi wannan yana ka kawo bayanan ne. Abin da yasa nake son na faɗa nan ji waɗannan mutanen da suka nutsa a biɗa.
Akar makalla.
Idan biɗa ta samu, idan su suka riƙe ta, sai a saman mata masauki a addini.
Sunna ce
su ta zama sunna yanzu kuma shikenan su yanzu su ne wasiyan Allah. Shi isa na ce daga cikin hikimar yin bayanin mu akan auren mutuwa, saboda waɗannan mutanen da ko da yaushe abu sagira da kabira sai su kafirta mu, sai su zindiƙantar da mu, sai su fasikantar da mu, alhalin ga su su yan biɗa, su ne yan biɗa, su ne wanda biɗa suke aikatawa. Idan muka tafi a cikin dai shi wannan shafi ɗin yake faɗa, ya ce wa ya ƙulu shi wajen ta'arifin sa yake yi nan.
Eh, ta'arifi ne.
Ta'arifi yake yi. Yake cewa wa ya ƙulu Shehu Abdullahi ibn Mani Allazi yake cewa allazi afham, daman ya ce fa wannan abin ba shi da asali, kowa abin da ya fahimta yake faɗa.
Na'am.
Wannan ta'arifin a ina ka ciro shi kai istinbadin ta'arifin nan daga ruwaya ne ko aya ko wani abu? La kalla thumma kalla, abu ne ya faru yanzu aka gan shi sai aka ce ya karanta ya fahimce shi. Sai ya ce allazi afhamuhu min zawajil misyari wa abni alaihi fatwa annahu zawajun mustakmilun li jami'i arkanihi wa shurutihi.
Na'am.
فهو زواج يتم فيه إيجاب وقبول وبشروطه المعروفة من رضا الطرفين والولاية والشهادة والكفاءة، وفيه الصداق المتفق عليه، ولا يصح إلا بانتفاء جميع موانعه الشرعية، وبعد تمامه تثبت لطرفيه جميع الحقوق المترتبة على عقد الزوجية من حيث النسل والإرث والعدة والطلاق واستباحة البضع والسكن والنفقة وغير ذلك من الحقوق والواجبات، إلا أن الزوجين قد ارتضيا واتفقا على أن يكون للزوجة حقا، على ألا يكون للزوجة حق في المبيت أو القسم أو القسم، وإنما الأمر راجع للزوج متى رغب زيارة زوجته في أي ساعة من الساعات اليوم والليلة فله ذلك. Shi ga abin da ya fahimta. Wato ka duba abin da yake cewa, abin da na fahimta shine kuma akan abin da zan gina fahimta fatawata shine cewa shi fa wannan zawajul misyar din aure ne ingantaccen aure da ya cika sharuɗan aure.
To na'am.
Inda haka ne ai sai ai shiru, ko ba haka ba? Wani irin aure ne ingantaccen aure? Aure ingantaccen aure shine, bari ka ji da kansa zai faɗa, shine auren da za a yi ijab da qabul. Zawwatuka nafsi, ya ce qabiltu, wa kuma ya cika sharuɗa cewa ba auren dole aka yi mata ba, ta yadda ya yadda. Sannan menene ya zama akwai wilaya, kamar yadda suka waɗanda suka tafi akan cewa aure sai da wali, akwai shaidu kamar yadda suka tafi akan cewa, kuma ya zama kufu'inta ne, akwai a sadaki a ciki. Sannan aure baya inganta sai ya jima ya cika waɗannan. Sannan aure baya inganta sai ya zama na babu wasu mawane, kamar a ce bata halatta ya aure ta ba, kamar uwarsa ce, kanwarsa, irin waɗannan abubuwa. Ya ce a wannan sharuɗan aure na ba mu da matsala wannan ko, amma shin wannan auren wancan auren ne da ka lissafo waɗannan sharuɗa? La. Wa ba'da tamamihi tathbutu li tarafaihi jami'ul huquq al mutarattiba ala aqd az-zawjiyya. Bayan an yi aure ingantacce, dukkan sharuɗa da suke cikin aure za su hau kai ko dukkan wani abu. Kamar menene? Kamar a ce Ɗan da ta haifa namijinta ne, za ta gaje shi, zai gaje ta, za ta yi idda in zai sake ta, in ya sake ta za ta yi idda.
Mhm.
Sannan kuma ta halatta a gare shi, sannan zai samun mata mazauni, zai mata nafaka, zai ringa nafaka yadda muka bayani.
Mhm.
Wa ghairu zalika min al-huquqil wajiba.
Akramakallah.
Aure da aka sani shine duk wanda ya cika wannan sharuɗa din. To shi ma ya ce wai a bisa sanin sa wani auren misiyar wannan auren ne, sai ya togace ya ce illa.
To. To.
Ashe ba shi ba ne din kenan, ba shi din ba ne kenan.
To. Na akramakallah. Eh, to fa.
To ba shi ba ne ba, da shi ne ai shi kenan da sai a shiru.
Akramakallah. Eh, da shi kenan ba.
Wancan bayanin da ya faɗa ce aure ingantaccen aure da ya cika sharuɗa shine wancan.
Mhm.
Ya ce kuma nikahul misyari haka yake, amma sai ya ce illa anna zawjayn qad irtadaya wattafaqa ala an la yakuna li zawjatihi haqq.
Shi wannan. Mhm.
Yace amma su ma'auratan sun yi ittifaqi, sun yarda akan cewa macen kada ya zama tana da haƙƙi na menene, ba zai ba ta da mabit, ba zai kwana a wajenta ba, ba in yana da wasu matan ba zai raba musu kwana ba, ita ba ta cikin waɗanda za a raba kwana da su.
To. Shi. Mhm.
Abin da muka faɗa ba auren mutu'a kenan, haka ne ko?
Allah gafarta malam. Haka ne mana.
Abin da muka faɗa a auren mutu'a kenan.
Sosai.
Sai ke ce al'amarin da ya koma gurinsu, ya koma garin duk yanda kawai duk yanda ya ga dama zai zo.
Duk dai ya zama kamala.
Ka gani ko li zawji mata, ya ce wa innamal amru raji'un li zawji mata ragiba ziyarata zawjati fi ayi sa'atin min sa'ati al-yawmi wal laylati falahu zalika.
Mhm. To.
Kawai dai abin zai koma ga miji duk sanda ya ga dama. Ita yanzu tana na a sunansa na matarsa, duk sanda ya shawagi ya ga dama sai ya zo gurinta, da rana ne ko da daddare ne ya zo, shikenan.
Mata eh. Mm. Sai ya bugo waya.
Ko ma dai me, ko ma ba zai bugo waya ba dai gashi shine dai abin da yake faɗa.
Ga yanan zuwa. Akramakallah.
Ba zan tsawaita wajen yin ta'arifin ba, anan mun fahimci wani abu, amma ina son na je gaba inda yake magana.
Malam haka. To.
Ya ce yanzu ga abin da malamai suka yi ta'arifin wannan auren.
To.
Sai ce wa min khilalil munaqasha li hadhihi at-ta'rifat.
To.
Wancan ya ta'arifi yana ce a ta'arifin ka yana da matsala guri kaza, ta'arifin wani yana da matsala guri kaza.
Aha.
Sai ce to dai wa min khilalil munaqasha, shi mai littafin kenan.
To.
Wa min khilalil munaqashati li hadhihi at-ta'rifat wa bin nazar ila ba'd al-halat al-waqi'iyya wa bi su'ali li ba'd al-qudha الشرعيين في المملكة العربية السعودية وبالاطلاع على عقود أنكحة لبعض الزوجين مسيارا نضع التعريف الاصطلاحي لزواج المسيار.
Mhm. Mhm. To. Mhm. Na'am.
سيتي yanzu shi sakamakon yadda ya tattauna ta'arifofin da waɗancan suka faɗa, ya munaƙasha, ya ga cewa ta'arifofinsu ba cikakke ba ne.
Gaskiya. Eh. Ta to shi wancan ta'arifi gashi duk an yi saɓani wurin shi.
Yawa wajen ta'arifi kuwa da yadda ya fahimta ya ta'arifinsa saboda yadda tambaya.
Yawa, yawa ya fahimce shi. Tunda nan an samu saɓani ke.
Yawa to shi yanzu zai zo ya faɗi ta'arifinsa da yake ganin shine ingantacce.
Kamil. To.
Amma wannan ta'arifin daga ina ka samo shi? Ka kalli riwayoyin da suka yi magana akan misiyar ne ka faɗa? A'a, domin babu riwaya akan misiyar, bid'a ce.
Mm. To.
Ka kalli aya ne, babu aya, domin bid'a ne misiyar.
Mm. Mm. Ina salafus salih.
Abu ne da ya faru. Ka kalli salafus salih ne ba? La, as-salafus salih ba su san wani abu sunansa misiyar ba.
Mm.
Kullum Ibnu Taymiyya an ka taɓe shi sai ya ce wannan as-salafu ba sai ban aka yi maulidin annabi su ce maka annabi yayi maulidi, sai dalilin su sai ce annabi yayi maulidi, sai shikenan sai kai shiru.
Mm. Fi'il sahaba. Mm. Ah. La yasih.
A'a, sahabbai sun yi maulidi, sai ka ce musu a'a kaza, sai ce to bid'a ne.
Mm. To.
Amma bari ka ji su yanzu da yake bid'a maulidin annabi ko wasu abu irin wannan haka din, to shikenan yanzu
Kenan yanzu akramakallah. Na'am. Mhm. Kenan yanzu muna iya tambayar su mu ce wai annabi ya yi misyar.
annabi ya yi misiyar, wallahi ba su ga maka ba, amma za su ƙoƙarin su lankwasa abu su ce a ai yana da tushe saboda ai Sauda ta yafewa Aisha kwana.
To.
A sai ce to don haka misiyar ma haka ne.
To akrama.
Yanzu shikenan ya zama sunna kenan tunda sun lankwasa sun faɗa haka, an shigar da shi.
Inna lillahi. An shigar da shi. Ya Allah.
Su suna da ikon su shigar da abu ciki sai ya zama sunna, kai kuma ba ka da iko.
Mhm. Ya Allah. Inna lillahi.
Bari ka gashi abin da yake faɗa.
Mhm.
Sai ya ce a cikin ta'arifinsa shi ta ina me ka bi ka gano kai wannan ta'arifin?
To. To.
Sai ya ce hanyoyin da ya bi ya gano ta'arifin nan, na farko waɗancan ta'arifofin da suka yi ya kalla, ya yi munakashar su, sai kuma ya kalli haƙiƙanin ya ake auren musiyar ɗin nan aikace.
To. Mhm. Na'am.
Da ya kalli yadda ake auren musiyar sai ya masa ta'arifi.
Eh.
Da kuma abu na uku kuma ya tambayi ɗaya daga cikin alƙalai na shari'a a Saudiya, alƙalai waɗanda suke alƙalai ne da gwamnati ta sanya su suke alƙalanci, ya tambaye su akan yadda mai siyar yake, suka yi masa bayani.
To. Mhm. Eh. Auren misyar.
Don haka da ya kalli waɗannan abubuwa kuma sai ya kalli Su ma'aurata ɗin ya yi interview da wasu waɗanda suka yi auren misiyari, ya tattauna da su, waɗannan hanyoyi ya bi sai ya ta'arifinsa.
Mhm. Yadda suke taya. Na'am.
To me ya ta'arifin a wajenka? Sai yake cewa zawajul misyar huwa zawaju shar'i.
To.
Ana nuna mana zawajul misyar huwa zawaju shar'i المستوفي للأركان والشروط المتعارف عليها عند جمهور الفقهاء.
Na'am. To. Na'am. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga tun farko a nan menene ya musuluntar da misiyar.
La hawla, ya shigar da shi.
Kaga fi yadda ake fiqihun, ko ba haka bane?
Allah
In bid'a ta faru, idan ana son ta, sai kaga an kekkera ta, an masa a cikin ta'arifin, sai ka ji ma an addinantar da ita kafin a gama, kawai sai ka ga musulunta.
gato. An mata fenti. To. In ba
Yanzu wannan abun ba bid'a bace kawai, yanzu sunna ce ma, ba ma ta'arif, sunna ce ma.
inda jamhurin gafarta malam, an shigar da shi.
Yanzu an shigar da shi kuma yanzu babu matsala, yanzu ba suna can ya ce ba shi da asali. To yanzu kuma ma an abin nan ya ce shi misiyar ɗin nan aure ne wanda yake ya cika sharuɗansa, ya cika sharuɗa na aure, duk wani rukunan aure da sharuɗa da aka sani na aure ya cika, wanda kuma sharuɗan nan da rukunai wanda gaba ɗaya malamai sun yarda da su.
Inna lillahi. Na'am akrama. Allah. Allah.
Yanzu zawajul misiyar gaba ɗaya sharuɗansa kowa malamai sun yarda da shi, dukkan malamai da jamhurul fuqaha a ɗin da yake shi ya san su.
Wai wani malam ya ce inda jamhurin fuqaha, wannan fuqaha ɗin waɗanne? Tunda an ce bai da asali ga ta malam.
To ba shi da asali, ta yaya jumhur? Wai ma'ana yanzu an mai da shi in wancan ne, bayan da za a abu biyu ka ce ɗaya ne a lokaci guda, abu guda biyu a lokaci guda su zama abu ɗaya ne, kuma a wannan lokacin da suke abu ɗaya kuma abu guda biyu ne.
Da inna lillahi. Ƙwarai sosai. Na ƙilaini. Akramakallah.
In zawajul misyar misyar, in aure ne da aka sani ne yau da kullum, to ka cire wani misyar, ba wani abu sunansa misyar, a tsaya kawai sunansa zawaj, aure da aka sani.
Eh ƙwarai. A tsaya ko a maida muta'addi.
Yawa, in kuma mutu'a za ku ce sai ku faɗa.
Eh.
Amma da yake akwai malaman da suka ce kai malamai fa wannan auren fa mutu'a ne fa kuka zo kuka yi masa kwaskwarima ba, kun ki mutu'a kuma kun zo kun kirkiri wani kun masa kwaskwarima.
Ta akramakallah. Wani suna.
Yake cewa wannan aure din sai yake ce amma zakin nahu wannan togaciyar ita ce ai.
To.
Ya ce ai aure ne da ya cika sharuɗa komai ba matsala, amma menene lakinnahu yatadammanu tanazul az-zawjati an ba'd huquqiha ash-shar'iyya 'ala az-zawj.
To.
Bayan ya faɗi ya ce aure ne da ya cika sharuɗa, amma ya ƙunshi mace ta yafe, ta bar wasu haƙoƙi nata da suke kan miji wanda shari'a ta bata.
To. Wasu haƙo.
Kamar waɗannan abubuwa ne ya ce ka adami mithlu adami mutalabatihi bin nafaqa, kamar ya zama ba za ta nemi mata nafaka ba. Me nafaka ɗin nan?
Allah gata.
Aw sukuna aw wal mabit, wa innama ya'ti ilayha min waqtin li akhar min duni tahdidin, wa dhalika bil ikhtiyari wat taradi, wa la yathbutu dhalika fil aqd ghaliban.
Cewa To.
Shikenan ya bada amsa.
Na'am akramakallah.
Ya ce wannan aure ne, amma sai dai kawai mace za ta yafe haƙoƙi waɗanda suke akan mijinta, kamar me? Kamar ta yafe masa nafaka da sukuna. Mun faɗi nafaka duk tana cikin sukuna, tana cikin nafaka, gurin da za ta zauna yana cikin nafaka.
Eh. Gidansu za ta zauna kenan.
Yanzu mutum ya auri mace, wani irin aure ne wannan? Bai ba ta ci ba, ba ci, ba sha, ba sutura, ba mazauni, ba komai, ba ta lissafi, ba ta cikin lissafin matan da zai raba musu kwana.
Akramakallah. Bai ba buƙatu. Ba buƙatun yau da kullum.
Ga ta nan dai ita kawai sai ba ta da ba shi da sai ran da Allah, sai ran da ya ga dama ya je.
To kuma shi bai da mudda akramakallah.
Ba su faɗa ba, an suka faɗi mudda sai su ci to ai mutu a ce ƙarara.
Haka za a ta tafiya kenan.
Kawai hakan nan za a yi ta tafiya, za a yi ta tafiya kawai shikenan sunan tana da miji.
Bakin sadakin da aka bata.
Sai ce wannan ya ce amma kuma in ka duba aure
Ko akramakallah.
ya ce wala ya thubutu zalika fil aqd da'iman. Galibi aure ai ba haka ake aure ba. In ka ciccire waɗannan abubuwan, ina auren yake?
Eh ƙwarai.
Ina auren yake? To a taƙaice a nan gurin,
Kenan dole sai ta hita ta yi sana'a kenan ga ta
gurin za mu tambaye shi, malam, yaushe auren nan ya samu ne?
akramakallah.
Yaushe aka fara wannan aure na misiyar ɗin da har ya zamanto cewa yanzu kun masa ta'arifi?
Mata haddada
Kafin mu zo mu faɗi hukuncinsa a wajensu, a wajen jimajiman malaman wahabiyawa, me hukuncin wannan bid'a ɗin?
da sharɗa kuma.
Za ka ga hukunci masha Allah. Kai daga jin ta'arifin nan ka san an sunnantar da shi, yanzu ya zama sunna.
Allah gata.
A wannan zawaji ya ce al-mabhathu thani nash'atu zawajil misyari Wantisharuhu al-mu'asir.
To. Ai ya watsu kenan.
Wato abin da zai bincike a kansa na biyu shine menene? Yaushe auren nan ya faru na misyar? Tunda an ce mana babu shi a lokacin mazala, babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, babu shi a wajen tabi'ai, babu shi a wajen tabi'ut tabi'ina, babu shi a wajen as-salafu salih wanda aka dage ana faɗa a kansa. Biɗa ce tsagwaranta. Yaushe wannan auren ya faru? Mu tambaye shi a dai cikin littafin. A cikin wani shafi? A wannan littafin dai, a cikin idan muka tafi shafi na 78. A cikin shafi na 78 yana gaya mana yaushe auren nan na misiyari ya faru. Ita wannan bid'ar ta misiyari yaushe ta faru? Wacce aka bata mazauni a cikin addini, yaushe ta faru? Sai yake cewa lam yamdi waqtun tawilun ala nash'ati wa zuhuri hadha an-naw' min az-zawaj bi hadhihi sura.
An ƙi faɗin lokacin kenan.
Yace ai ba a daɗe da ƙirƙirar wannan aure ba, wani lokaci mai yawa bai shuɗe akan samuwa da bayyana wannan aure ba da irin wannan sura ɗin. Babu shi a duniya kenan ko? Me ya kamata malaman nan su fito su ce? Iyakum Iyakum wa muhdathatil umur.
Wal biɗa. Akarmaka.
Ya kamata su fito su gaya mutane haka.
Wani sabon wahayi ya sauka.
A'a, yanzu shi kuma yanzu saboda ai su a hannunsa yake, su kafirta wanda suka ga dama, su zaunar da wanda suka ga dama cikin addini, su fasikantar da wanda suka ga dama, su adaltar da wanda suka ga dama. Saboda haka yake faɗa faqad urifa hadha zawaju bi hadha al-ism منذ عدة سنوات. Wasu shekaru da suka gabata ne aka san wannan auren, ba a daɗe ba, wasu 'yan shekaru ne. Wa qad zahara li awwal marra fi mantiqati al-Qasim bil mamlakati al-arabiyya as-saudiyya. Wannan auren a inda aka fara ganin sa a wani wai gari sunansa Qasim a Saudiya. Yace thumma intashara hunaka fil mantiqati al-wusta, sannan ya yaɗu a mantiqa ta tsakiya kenan, a yanki na tsakiya. Wa yabdu anna alladhi ibtada'a, wanda ya zo da wannan biɗa ɗin, kaga amfani da ibtada'a, wanda ya faru wannan biɗa ta zawajul misyar, ibtada al-fikra wasitu zawajin, wani mai sanadin aure ne.
shi wanda shi ya
Ai muna da masu sanadin aure, wani lokacin maza ko mata ana ba su hotunan mutane a je a kai wannan. To irin wannan shi wani mutum ne ana yud'a fahadul wasitu zawajin yud'a Fahdul Ghanim, wani ko Ghunaim mun tasgiri ne, ana ce masa Fahad, wani mai sanadin aure, shi ya ƙirƙiri wannan biɗa ta aure. Wa qad laja'a ilaihi litazwijin niswati allati fatahunna qitaru az-zawaj at-tabi'i aw al-mutallaqat allati akhfaqna fi zawajin sabiq ko kuma ukhfiqna. Yake cewa wannan mai sanadin auren shi me yasa ya ƙirƙiri zawajul misyar? Abin da yasa ya ƙirƙiri bid'an, ya ƙirƙiro wannan biɗa ta zawajul misyar ɗin, yace saboda ya kasance ya ƙirƙiri wannan ne saboda matan da ya zamanto cewa a waɗanda ake ce musu al'awanis, matan da shekarunsu sun kai su aure ba su yi auren ba. Mace ta kai shekara 30, 40, 50 ba ta samu mijin aure ba saboda tsada aure, ko kuma ba ta samu mijin ba ne, ko kuma matan da mazansu sun sake su, ko mazansu sun mutu, an rasa yadda za a yi auren.
ba ta aura Ya Allah.
Ya ce ta dalilin da ya gano hikimar da ya ƙirƙiri wannan aure kenan na misyar.
Shi wannan mujtahidi ne?
La, kawai shi mai dalilin aure ne, mutum ne a cikin gari kawai, wala Allah lokacin da hoto yana yawo da hoton mata a kai a ce wani in kana son aure ga wance ga wance, ai an san masu sanadin aure ko a bisa al'ada an sani.
Malam, gashi lokaci ya kuma kun ɗauko bayani.
To shine za mu ɗan dakata ana, amma natija shine za mu zo nan gaba za mu faɗi yadda malaman jimajiman malaman Wahabiya suka cusa shi cikin addini. Duk da kasantuwarsa biɗa ba shi da tushe, as-salafu salih ba su ba, amma an shigar da shi cikin addini. Lokaci guda kuma shi dai mai littafin yana zuwa kan zai gwada tsakanin auren misyar da mutu'a, kakka yaza mutu'a haramun ce domin an yi ijma'i, alqur'ani ya sunna ta hana, an yi ijma'i, wanda mun san zancen labarin kangan kurege ne, babu wannan ijma'i din. In ruwayoyi ne sun yi karo, in maganganun sahabbai ne mun ji da yawa waɗanda in ma maganganun fuqaha'u ne.
Amma ba ji kunya.
Shi kuma nan babu aya ba hadisi.
Shi kuma wannan ba aya ba riwaya, amma yanzu ya samu an ƙera shi yanzu, shikenan an saka shi a addini, ba matsala.
Ya shiga Jamhurul fuqaha.
Addini sunansa Jamhurul fuqaha yanzu sun yarda da shi.
Malam, muna godiya. To su Allah sassaka da alheri, kuma Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya da tsawon kwanuka.
Ilahi. Ilahi.
Allah ya albarkaci rayuwa. To malam, za mu tafi hutu. To insha Allah. To masu kallo, muna fatan za ku dakace mu, za mu tafi hutu, kuma in mun dawo da izinin Allah zai zama cewa an buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba insha Allah.
Na yi kuka na juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Kuka ne juyayi da kashe ka Imam Husaini.
Ya ɗan manzon Allah ɗan.
Husaini.